بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه, صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci na mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, inda aka fi sani da Masjid Umar bin Al-Khattab da ke nan Firar Locus a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a irin wannan wata mai albarka, watan Lamaran, inda a wannan wata mai albarka muna tarjamar ma'anonin Alƙur'ani ne wa ɓarayin ini guda biyu, da safe da yamma, inda muke gabatar da tafsiri na mata da wannan safiya, wanda yau muna 26 ga watan Lamarana, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan uku Grigori 2025. Cikin jerin giyar karatuttukanmu, wannan shine karatu na 22 wa iyaye mata. Muna aya ta 16 a cikin wannan sura mai albarka. Allah ya ce:
فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبقة فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Allah madaukakin sarki ya ce da tarkabunna tabaqan an tabaqin, a nan muka tsaya. Lalle za ku hau mataki bayan mataki. Rayuwa idan ka ganta mataki bayan mataki ne, ko da daga halittarka kamar yadda muka yi bayani a jiya, lalle da kana ɗan ƙaramin yaro, kana jariri, ma'ana jinin kenan, kana cikin mahaifiyarka bayan waɗancan tarkiba ɗin da ka hau guda uku, na gudan abun nan ɗigon mani, gudan jini, sannan kuma gudan tsoka. Idan ka fito duniya, wani abun mamaki ga halittar bawa shine a ciki dai ta cibiya yake ci, amma yana fitowa duniya zai dinga nema ya ci ta baki. Ya manta, har ya manta da ta cibiya yake ci, amma a cikin cikin zai iya sa hannun shi tun daga cikin yana goge fuskar shi, saboda alaƙar ɗan adam da fuska da kuma hannu. Shi yasa duk abin da mutum zai aikata za ka ji Allah yana cewa fa bima kasabat aydikum. Ko da kuwa wani abu ne, gaba ne daga cikin gaɓoɓin mutum ya aikata, sai ka ji Allah yana cewa fa bima kasabat aydikum, da abin da hannayenku ne suka tsorota. Domin hannu shine yake driving mutum zuwa ga taɓa abu, sata, ɗauka, ajiyewa, kaza, duka, ɗaukan wuƙa, kisa, duk da hannu ake yi. Mun gane wannan da kyau ko? To kana gudan ka fito duniya, ka ga wannan ma abun nan mataki ne. Esin na yanayi ne a kashe shi. Mun gane wannan da kyau ko? Mataki bayan mataki. Kana wannan deka ɗin, sannan kuma ka haura, sai ka zanto kana iya neman yadda za ka zauna ko ka yi rarrafe, a zaunar da kai. Daga zama ka nemi yin rarrafe, daga rarrafe ka nemi dafa abu ka tsaya, daga nan sai ka soma tsayuwa da kanka. Idan ka soma tsayuwa, kana iya sake abu, ba wanda yake cewa ka yi kaza, Allah ne ke cusa maka a matsayin rububiyarsa. Kaga wannan ma wani mataki ne. Daga nan ka iya soma ɗaga ƙafanka, ana cewa tete tafiyar ta nuna. Kana wani sa'in wani idan ya zauna kuma in ya faɗi sai ya ƙara jin tsoro, sai ya ɗauki kwanaki sai kuma ya tashi. Da haka tun kana bi bango har ya zama kana iya takawa ka tafi, har ya zama kana iya sauri, har ya zama kana iya gudu, har kuma ka zanto shekara 7 za ka iya tamizin wannan da wancan, har ya zama ka shekara 10 ka kawo lokacin da za a iya ganin ƙwaƙwalwarka ta fara ƙosawa. Daga 7 za a soma maka umarni, kai musulmi ne, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi sallah, ka dai kyautata abubuwa. Idan ka shekara 10 a sa ka sallah na dole, in ka kyama bulala, saboda kafin ka balaga iyaye sun ajiye nauyin da yake kansu, sun yi iyayenka na irshadi. Kaga la tarkabunna tabaqan an tabaqin. Daga bayan ka haura 40 kuma ka je shekara 35 ga ya mace, ita ce ta kai ƙosawanta, halittanta gaba ɗaya wanda Allah zai zuba mata ya gama. Domin akwai ya tsara, shine za ka ga a lokacin wani haƙori yana ƙoƙarin fitowa sai ya kumbura. Ga ɗa namiji kuma, ga waɗanda suke zubin halitta, lokacin da ya zama ya kai balaga ɗin, sai kan nononsa sai ya soma guda kamar yadda na ƴa mace yake yi.
Amma a wannan lokacin ba a son a matsa shi, ba a so a yi komai har su dinga yi masa ciwo shi ma. Amma da yawa waɗansu ba su san wannan ba, sai a dinga zuwa asibiti ana waɗansu bincike da sauransu. A zubin halitta ne ga yadda Allah ya ga dama. In 'yar tsara ta fito, ma'ana za ka samu yana huda gwargwadon iya inda sauran zubin haƙwaranka suke. Idan ya gama fitowa, to ka gama cika. Sai ka ji yana cewa ni da haƙwarana 30 da kaza ya gani, ni da kaza, ni da kaza, ma'ana su kuma su manya. To daga wannan kuma ai ka san duk wanda ya hau saura mai gangara, duk wanda ya kai 40, to shi kenan kuma hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni. Nan kuma sai ka koma ga Allah, ka yi ta neman ya za ka yi ka kyautata, sai ka kana ta ƙoƙarin yawan ibadanka ya fi yawa akan shagaltanka. Daga nan kuma sai gangarawa. Wani kafin ya ƙara wani 40 ɗin ya bar duniya 80 kenan. Wani zai wuya ya ƙara 10, wani zai wuya ya ƙara 20, wani zai wuya ya ƙara 30 akan nawa? Akan 40 ɗin nan. In ka kai geji dai ka kai 80, to shi kenan sai su gijibgina masu tsufa sai a mutsutsu a bayyana. Mun gane wannan da ke ko? Kaga tabakan an tabakan hatta yurad, har Allah mai da mutum ila arzalil umri likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a, har ya zama yana yaro yadda kwakwalwar shi take. To idan ya kai kuma lokacin da za a zuƙe kwakwalwar, sai zama kamar ɗan yaro ƙarami kamar yadda yake a da. Sai ka ji bai san wannan ba, bai san wancan ba, har ya dinga garwaya abubuwa. Allah ka sa mu dace. Sai Allah ya dawo da mu kuma. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, Allah ka samu ne. Amma waɗanda aka ba wa littattafansu ta hannun dama ko me Allah ya ce?
فسوف يحاسب.
Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. La tarkabunna tabaqan an tabaqin fama lahum la yu'minuna. Allah ya ce me ya same su da ba za su yi imani ba? Mun gane wannan da ke ko? Ma'ana bayan waɗannan hawa bayan hawa, me yasa ba za su yarda cewa akwai ranar tashin alƙiyama ba? Ma'ana fama lahum la yu'minuna, me yasa ba za su yi imani da ranar tashin alƙiyama ba? Bayan waɗannan al'amari bayan al'amari, ko da ranar tashin alƙiyama Allah ya raba la tarkabunna tabaqan an tabaqin, ko da koma mutum zai yi zuwa kiyama, ai sai ya mutu, sai ya yi barzakhu, sai ya yi tashin alkiyama, sannan a shigar da shi in ɗan wuta ne, in ɗan aljanna ne, shikenan kaga ai ya hau mataki bayan mataki. Mun gane wannan da kyau ko? Shine fama lahum la yu'minuna wa idza quri'a alaihimul qur'an la yasjudun. Duk da an samu hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, annabi yake cewa la tattabi'unna sanana man kana qablakum, lalle za ku bibiyi tafarkin waɗanda suka gabace ku, shibran bi shibr, ma'ana taƙi da taƙi, inda suka taka sai kun taki irin waɗannan, wa zira'an bi zira'i, sannan kuma kamu da kamu, hatta law dakhalu juhra baddin la dakhaltumuhu aw la tabi'tumuhu. Da za su shiga ramin kurege sai kun bi ramin kuregen nan kuma kun shige ta, saboda kuna bin tafarkin waɗanda suka gabace ku. Yanzu duk abin da za a yi, za ka samu waɗanda ba musulmai ba su ake bibiya, ake kwaikwaya, ko daga bukukuwanmu. Mun gane wannan da kyau ko? Biki da ake yi, wani irin kalan biki ake a yanzu? Irin na musulunci? Na'am, ba irin na musulmai ba. Ka ga mace ta sa me gawun kaya ne na me Na Kiristoci da suke sawa a church, ma 'ya'yan musulmai ne suke. Daga uwa da uban ya sun zo ina gurin Dina ko wani abu, wai uba ya ɗauki mai wani abu da zai sa a bakin matar ko mijin, za su su biyu suna rungume da juna, har wani wai abin nan ake ya sunan shi ma bodi, wannan an zo za a sami sai ɗan kau da fuskar wannan, wannan sai an sa ɗaya a baki, sai a yi tafi wai an iya, an iya, wai an iya turawa.
Dina.
Ba haka ba ne? Haka ne wallahi. Duk lokacin da ya zama, musamman gidan mawadata, duk lokacin da ya zama an wadata, wai sai ana ganin ƙauyanci ne in ba ku yi haka ba. Kamar ku in ka jajirce ka ce sai an bi addini, sai an sassauta, sai a ce maka ka ji da Allah ƙauyanci wannan, ai ka ba da mu. Na rantse da Allah, akwai wanda abokinmu ne ya hana a yi komai, abokanansa ne suka je suka ɗebo mai ‘yan ganga, su suka biya, wai sai an zo an yi saboda duniya ta shaida. Duk wa'azin da yake ƙarya ne. Kaje ‘yan kwana-kwana. To da ke wali ne, aka zo an kafa kayan kiɗa, sai aka ɗauki wuta, aka nemo janareto, aka dingi janareto nan ta tashi ta ƙi, ita kuma ƙemes. Wai sai an ƙi Allah. Shi yasa idan kun bi a hankali, shi yasa ba a son zargi kai tsaye. Da ka ga mutum kan guri, shikenan ka yanke masa hukunci, ka so masa bala'i, baka san iya inda abin ya tsaya mishi ba. Suka matsa, aka dinga ɗauko janareto, sai Allah ya tada hadiri kuma, sai aka dinga zabga ruwa har bayan isha'i, kaga ta faɗi. Kuma har yanzu wannan bawan Allah abokin namu yana nan yana wa'azi, yana nan yana wa'azi, wai sai an ɓata wa Allah rai. Kun gane? To shine yake cewa shibran bi shibrin, za ku bi waɗannan tafarkin mutanen da za su shiga ɗakin damo da kun bi su. Ƙulna ya Rasulallah, muka ce ya ma'aikin Allah, al-yahudu wan nasara, kana jin Yahudawa da Nasarawa za mu biyewa? Kana sai a mai gidan namu ya ce, faman, in ba Yahudu da Nasara ba, kuna nufin waye ne maƙiyan nan? Su ɗin ne. Kaga mutum ya je ya ciwo bashi, akwai wani fa wanda na dingi bashi, ba abin da ban gaya mishi ba, ita wallahi sai an yi. Aka yi dawo zolai zolai, ba ƙarfi, babu, ba kuɗi, babu yadda za a yi riƙe ɗin. Shi yasa da ka yi waɗannan abubuwa na me tun daga farkon aurenka ka gayyato fushin Allah, to shine sai ka ga al'amarin ba zai je maka da kyau ba. Ku yi haƙuri, duk yadda Allah ya ɗora ku a kai ku bi sunna, ita ce wayewa, ita ce ci gaba, ita ce kuma cin magaci. Sai Allah ya ce wa ma lahum la yu'minuna. Wannan istifham ne inkari. Mun gane wannan da kyau ko? Me ya same su ba za su yi imani ba bayan dukkanin waɗannan abubuwa da Allah ya ta bugawa? Wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, har idan an karanta musu alqur'ani ba su faɗuwa su sujuda. Abu Hurairah yake cewa lallai mun yi sujada da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a daidai wannan aya. Mun gane wannan da ke ko?
Yace na yi sujada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya karanta suratu Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq da kuma idan sama'un shaqqat. Da ayat ta zo gurin sai na ga annabi ya faɗi sujuda, ni ma sai na faɗi na yi sujuda. Shi yasa in kana tsaye ne to ana so ka faɗi kawai ka yi sujuda. Malamai suka ce shin sai ka yi kabbara? Suka ce ba sai ka yi kabbara ba saboda ba sallah ba ne. Idan kana sallah ne za ka yi kabbara. To me ake faɗe? Sai ka ce sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ma'ana ka tuba, ka bi Allah, ka sallama, ka yadda kai bawa ne, Allah ke saman ka. Bayan yana saman ka kuma ka turbuɗe hancinka da ƙasa, ma'ana kai ba kowa ba ne. Tunda ya yi tambaya, famma lahum la yu'minuna, me ya samu kalan mutanen nan ba za su yi imani ba har idan an karanta Alƙur'ani ba su faɗuwa su yi sujuda? Haka nan Bakru ya karɓi hadisi daga Rafi yake cewa na yi sallah tare da Abu Huraira sallar isha'i, sai karanta idan sama'un shaqqat, sai ya sujuda. Bayan ya idan sai na ce me wannan? Sai ya ce na yi sujada a bayan baban Kasim da ya karanta wannan. Ka ji hujja ta asali kenan. Sannan kuma ba zan gushe ba, idan na karanta wannan sai na yi sujada. Shi yasa idan an karanta shi ko in hina'i kai za ku ga lokacin da ya karanta na kan ɗan gurbana haka sai in yi wannan addu'ar, saboda ba zai babu sai mun faɗi mun sujuda a wannan gurin. Mun gane wannan da kyau ko? Sai ka duba dai karan kwafa ka koma zuwa ga Allah. Duk da malamai suna da salo na yanayin a sujuda. Na.
بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم.
Allah akbar.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Allah akbar. Balil ladina kafaru, sai dai yadda al'amarin yake ga waɗanda suka kafirce, yukadzibuna, kullum ƙaryatawa suke da Alƙur'ani. Duk yadda ka karanta musu sai su dinga jin abu kamar ba zai zo ba. In kai musu magana game da tashin alkiyama ji suke ba mai faruwa ba ne. Amma dai lallai duk wanda ya samu kanshi cikin haka yana cikin halaka. Shine balil ladina kafaru yukadzibuna bil qur'ani wal ba'th, za su dinga karyatawa da alƙur'anin da Allah ya turo a gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wal ba'thi, da kuma tashin alkiyama. Wallahu a'lamu bima yu'un. Allah shine mafi sanin abin da kirazan su ke nannaɗewa, abin da kirazan su ke naɗewa, ke kiyayewa, ke tabbatarwa na ƙaryata Alƙur'ani ko kuma abin da suka ɓoye a cikin zukatansu. Allah shine mafi sani, ba wai akwai wanda ya sani ba. A'a, siga ce ta mubalaga, kaiwa ƙololuwa ce. Lalle ba wanda ya san naɗe-naɗen abin da zuciya ta tabbatar ta riƙe sama da Allah maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce fa bashiru kalan waɗannan to kai musu albishir. Targa irin wannan albishirin wanda za a yi mutum. Allah kar ka sanya wannan bisharar gare mu. Sai aka ce wallahu a'lamu bima yu'una, ay al-kuffar in kenan. Kafiran Allah ya san abin da zakatansu kenan da shi. Fa bashirhum bi azabin alim. To da haka ayi musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Su waye kaɗai ba za a yi azaba mai raɗaɗi ba? Allah ya ce illa istithna'iyyan kenan, an ware waɗansu daban. Su waye ne? Alladina amanu wa amilus salihat, su ne waɗanda suka yi imani suka aikata aikin ƙwarai. Lahum ajrun ghairu mamnun, lalle waɗannan suna da ladaddaki, suna da sakamako a gurin Ubangiji ghairu mamnunin, ay ghairu Manqusin ghairu maqtu, ba abin yankewa ba kuma ba abin tauyewa ba. Allah zai waƙanta, zai cika ladansu. Allah ka sanya mu cikin mu'minai waɗanda za mu zamo ranar tashin alkiyama an gwaɓanta ladanmu. Hadha billahi tawfiq, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje, a tankaɗe, a rere, a dunkule, a mutum, mun kawo ƙarshen suratul Inshiqaq. Da haka za mu dakata a kan shi sai kuma shekara mai zuwa in Allah ya kai mu. Da haka gobe za mu ba da hutu, sai kaɗai ɗan jan hankali da zan yi wa ɗan uwa. Da farko ina neman jama'a su gafarce ni. Ko akwai jawabi? Eh, ko akwai mai jawabi? Na jan hankali da zan yi akan waɗansu abubuwa ne ban sani ba ko Allah zai iya bani chance gobe in ƙara wani abu, ko kuma dai ku saurara daga bakina a yanzu ɗan abin da zan tsururuta in gaya muku. Abu na farko, ku yi ƙoƙarin tarbiyyar 'ya'yanku, ku mata ne. Da iya mace ne ake tarbiyyar ta. Yanzu ku taimake mu, ku rufa mana asiri, ku ji kanmu don Allah, ku kula hatta da yara maza. Ko gurin aiki za a kai yaro, a san wani gurin aiki aka kai shi, sannan waye ogansa. Mun samu abubuwa na tashin hankali. Kaga yaro an matsa mishi da zuwa gurin aiki yana doji, madadin ya je gurin aiki sai ya ɓalle wani abu, daga wannan abu kuma ya ɓalle zuwa ga wani abu daban. Kaga mai gidan yaro yana neman shi da yin luwaɗi. Kaga in an tura yaro baya son zuwa gurin aikin nan, sai ya nemi waɗansu gurare sai ya zauna ya dinga wasa yana waɗansu abubuwa. Daga nan ba a san kalolin abokanan da zai dinga wasa da su ba. Yaro aka kama shi bai wuce shekara 12 zuwa 13 ba, sai sati 2 baya gidansu, yana nan yana kwana a kan hanya. Yara ƙanana an kawo musu kwata-kwata. Yaran nan idan ka ce ga abin da za a yi suke yi, sai ka rantse da Allah ba za su yi irin wannan ba. Sai ka rantse da Allah. Ku san da su waye ‘ya'yanku suke mu'amala da Allah, ku taimake mu. Wannan wasiya ce gare ni zuwa gare ku. Kar ku ji ko ina ne, hatta islamiyya, ka san islamiyyar da za ka kai yaro. Ku kiyaye wannan, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Wace islamiyya ne? Wani malami ne? Wani kaza ne? Saboda kiyaye ‘ya'yanku, mazanku da matanku. Yaro ƙaramin nan da aka kawo yawo yake, yara su uku suka fita tun da safe, wasu ta zama tana ta neman su, ana nema wannan ya zo ya nema wannan. Su daman sauran guda biyu garmoda ne, ba sa ma kula da yaro. Sai kusan bayan washe gari sai ga yaro an kawo shi, yan bijilante. Yaya? Sai suka ce idan mun tashi wani sa'in ba ma zuwa islamiyya, tunda ba bin kanu kuke ba ku iyaye, sai mu tafi anguwannin kaza, sai mu je, sai ɗaya leka, sai kamar yana bara. Idan ya ga ba wanda yake ganin shi, sai ya dinga miƙa bojuwa, wancan yana miƙawa na bayan shi, wancan ya gama tarawa sai ya gaba, shi kuma wannan ya dingi allaro, har sai an fito an ce kai da Allah fita ka ba mu kuɗi, ya isa haka, sannan ya fita. Kaga dai ba abun da aka gani a hannun shi, wancan ya riga ya yi gaba na bayan bayan wannan kenan. Shi kuma wannan sai ya ce an samu ne ba a samu ba. Da haka har suka zo suka nuna wani plaza da suka je, an je sallah azahar, wai sai suka zo ta baya suka zage mai Windon baya suka dinga tura abu, suna jawo da makata, suna jawo wayoyi, suna ɗiba, suka tura aljihunsu tirim-tirim, suka tafi, suka je suka sayar. Nawa suke sayarwa? Oho. Sai ka samu akwai wata magajiya da za a dinga kaiwa, tana iya sayar musu. Wallahi yaro ƙarami aka kawo, ya saci katan ɗin Indomi guda biyu da jarkan man gyaɗa guda biyu. Ni a tunanina wallahi ba zai iya ma ɗaukan jarkan man gyaɗan ba saboda ya yi ƙarami. Aka ce sau nawa kai? Ya ce shi ma bai san adadi ba. Me kake yi? Ya ce ni ina nan ina yaro ne, ina zama a ƙofar shagon wani, ni nake zuwa mishi aika. To da ya fita ya yi kalaluwai, sai in dinga ɗaukan wannan abun kamar shi ya aike ni in kai wani guri, sai in je in karayar. Nawa kake sai da yalan man gyaɗa? Ya faɗa. Nawa kake sai da katan ɗin Indomi? Ya faɗa. Kuma wallahi yana wasan shi, bai ɗauka haka zunubi ba ne. Kun ji wasiyata ta farko. Na'am, da yara maza da yara mata, ku kiyaye su, amana ne a kanku. Abu na biyu, duk wanda Allah maɗaukin sarki ya ba ta iko tana gidan miji, to ta yi ƙoƙari ta yi haƙuri da zaman gidan miji. Akwai wahala ta waɗansu ɓangarori. Wani abun sai dai ka jira, ka nemi agajinka, ka nemi ladanka a gurin Allah. Mun gane wannan da kyau ko? Ku zauna. Waɗansu suka ce ko don yaran ku yadda da magana, akwai zafi, akwai ciwo, amma yara idan suna ƙanana ka tafi ka bar su, to wallahi za ka dawo ka samu shi ya yi zuciya ya ɗauki ɗan, ko ɗan bai wuce ɗan shekara 3 ba, ya ce a bashi ɗan shi. Allah sai a zo a samu ya ini a kan ba wanda zai iya ɗaga shi ya wanke masa kashi. Me yasa? Saboda ai wacce da ka kawo wannan ba ɗanta ba ne, zai wuya imaninta ya iya kaiwa ta kula maka da ɗa. In 'ya'yan sun data kana ganin ba za ka iya haƙuri ba, nemi sulhi tsakaninka da shi. Ga 'ya'yanka nan, ni kuma zan tsallaka gaba, ina tsoron Allah. Mun gane wannan da ke ko? Amma kar ka yi komai, ka yi istikhara, ka nemi zaɓin Allah. Yanayin da duk ka samu kanka, zaɓin Allah shine babba a gurinka. Matuƙar ba za ka iya jure yanayin zamantakewa ba, sai ka tafi gidan iyaye, sai a zo a zauna. Wa sulhu khair wa hudiratil anfus shuh. A yi sulhi shi yafi alkhairi. Amma galibi ku kiyaye, yaran da saɓani suke da yaran yanzu. Ke idan kin kai ƙara gidanku, sai a wartake ki, a kaɗa ki, a mai da ke gida. Ba a ma ji zubin me ya haɗa ki da mijin ba, sai a yi ta miki bambami. Alheri ne, amma kalan mazan daɗin kuma daban suke da na yanzu. Na yanzu, na daɗin idan an zo sai a ce sai kai ta haƙuri da su ne, ba hankali. Wai shi ya yarda ba hankali, amma ba hankalin ilimin su na da. Amma yanzu da an ce ba hankali, sai haƙuri. Mu ma dai ka san da yara dai haƙuri ake da su, wance ai sai haƙuri. Sai tafi sai dinga feeling pomposity out of nothing. Yana to kin ji na je gidan na kuma an ce wa daman sai in yi haƙuri da ke, to kin gani kaza kaza. Wannan sai ya bashi ne wani girman kai da izza. To ku daina gaya wa mazajen yaran yanzu haka. Ku je ku yi shawari a zaunar da yaran daga shi har ita sokaye ne. Ai da ku ba a aurar da ku ba sai a gidan dangin mijin. Uba na ɗa shi zai riƙe ki, ya riƙe ɗan nashi, yana godiyar Allah an masa gata, ɗan shi yanzu har an iya ɗaukan ya mutum an bashi. Sai dinga jin ba zai iya cin mutunci da amanan wannan gida ba. Sai ga akwai karramawa, akwai mutuntawa. Idan an ganki daga nesa Ke kanki baki fi mijin da komai ba, ɗan tsara ne kaɗan, amma sai ka ga sai an raɓe gindin mai hanya, sai a ɗauki kadada guda. Allah ya sa kun san kadada, hekta guda, sai a raɓe can, sai a tsuguna ina ina wuni, ita kuma sai ta koma gefe, ita da lullubin da komai fa, amma sai a taro iya fuskar lafiya lafiya, sai kaga tana tafiya tana harɗewa, wai ta ga surukinta. Ko abu mutum yake ci ba ya iya ci yana tafiya a gaban iyaye. Amma yanzu akwai wayewa, wayewa islamiyya. A wayance dukkanin kun san daraja da mutuncin juna, wannan babu laifi. Amma dai ku sani kunya irin ta da da kunya irin ta yanzu akwai bambanci. Ƙwaƙwalwa irin ta da da ta yaran yanzu, kai kanka wallahi ko aski za ka je sai an tambaye ka ina za ka je, sai ka zo ka faɗa bayan isha'i. Na rantse da Allah. Eh, baba zan je aski, sai duba agogon shi, daman ga su da ƙaton tocila, sai ya haska haka, kai kanka sai ka razana, sai ya kalle ka, ce to kar ka wuce 8. Ba haka ba ne? Malam Musa, fa tsakaninka da Allah ba haka ba ne da. Ka gani ko anguwa za ka bi sai ka faɗi inda za ka je. Yanzu ba wallahi ba zai tashi yin auren ba sai ya samu tsakanin ratan gidan uwar shi da uban shi ko to sai ya samu kaman ya shafa anguwanni biyu uku, sai je ya kama gidan naira 350,000, ya mata ƙarya, sai ya kai ta gidan ya je ya ajiye, yana faɗi yana banga, ya cinye ka da bashi ba zai kama gidan kuma. Ku kiyaye wannan. A'a, ku yadda aka kawo muku ƴar, ku haƙura don Allah, ku zauna da ƴar a haka. Arziki yana rubuce a idon kowa, Allah kaɗai ya san mai arziki. Kada arzikin mutum ya sa ku rusa tarbiyya da mutunci da darajar gidajen. Na nemi wannan alfarma a gurin ku. Ku zauna da mazaje iyayen wa yaran ku, ku samar da wannan saiti, Allah zai muku albarka. Akwai mutumin da ya ce shi likita ne, shara yake jama'a a asibiti, amma ya je dinga banga, uwa da uba suka watsar da wani almajiri da za a bawa. Ke ga inda za ki je ki. Shi yasa daga salon zance mu da mun zauna da tsofi mun san kalolin maganganun su. Wallahi tsaf idan mace ta yi magana tsaf zan zauna in fassara maka shi gar. Ta samu likita. In ka ji mata sun zo suna cewa ai ta yi aure, aka zo gidan wance kuma ta yi aure, eh to Allah saba hali, gidan talaka ne. Allah saba hali, sai dai tsofin da mutanen kirki. Kuma Allah saba hali. Mun gane wannan da kyau ko? Amma in aka zo aka samu wadata ko ina ya ji, sai da ana ce Allah sa gidan zamanta ne, eh Allah sa ta yi sa'an zama. A dinga bi ana faɗan irin waɗannan jama'a. Wato Hausa Hausa ce, in ba ka jin ta za a faɗi magana, mala kafin ka fassara ta ce ta zamo maka matsala. In ka ji miji yana cewa dama yaya ballanta na iya tazo, wannan ma 'yan Hausa mutanen da ne, yanzu ba za a gane shi ba da ƙyar. Shi ne daman can abinci ma yaushe ya ƙoshi zai kawo, amma ita ce haramburin haya, komai za ta cinye, ballantana uwarsa ta zo ko uwarta, za ka ji sai ka ji yana cewa daman ya ballantana iya ta zo, daman ya ake ɗan hikkon na masa tuwon, ballantana iya ta zo, ya kuma koloma ɗaya samu, alhamdulillah. Shi yasa ibara ce ta wata mata aka ɗauka na, ta zo tana cewa mijin, sai ta ji mijin yana cewa daman ya ballanta na iya ta zo.
Shine sai ta je ta lura da yadda take sa abinci, ta ga ta loda wa kanta abinci, ta sanya mijin ɗan hikon Nana. Allah ya sa kun san hikon Nana a gindin mai kwano. To shi kenan da aka je aka kawo masa, sai uwar ta ce ba haka zaki ba, ta loda mishi abinci, ta ce ai shi ya kawo, shi ne mai neman ya samu ƙarfi da lafiyar zuwa ya kawo, da ki zuba mishi mai yawa saboda ya ƙoshi ya samu himman nema. Ta zuba mishi mai yawa ta kwasa, da ya je yana loma a zaure ta ce ta alhamdulillah kuma da iya ta zo. Shi yasa in ka ji sun ce duk ibarorin na yana da kyau mutane su dinga fahimtar shi. A gurguje, a tankaɗe, a rere, a dunkule, a mulmule. Gaba na biyu kenan. Gaba na uku a taƙaicen taƙaitawa, don Allah kowace mace ta samu sana'a biyu, ta samu me? Kar ki zauna zaman cewa zaune. ‘Ya'yanki zankaɗa zankaɗa guda biyar duk sun samu aikin yi, kar ki dogara da su, ba dole ba ne su iya riƙe ki, amma ke kaɗai kin iya riƙe su, baban shi kaɗai ya iya riƙe ku duka. Amma ba za ku gane haka ba sai ran da uban ya kwanta ya rasu. Uba yana kwanciya ya rasu, sai ku gida an kai mutum 25, sai a rasa mai iya riƙe uwa. Uwa kawai, uwa. Wannan yana ji kamar in bai yi wani zai yi, wannan yana jin idan wani bai yi ba wani zai yi. Allah a yi haɗakan naira 200 don a riƙe uwa ko a riƙe uba, sai ka ga an gagara. Sai dai mutum ya bugi ƙirji shi kaɗai ya ɗaukan wa kan shi yin wannan. Duk wanda ya kawo ya kawo sabili. Ku kiyaye da iyayenku. Kina gidan miji, ki ɗan yi sana'a, ko sabulu kika kai mishi, wallahi duk ran da kika je sai ya tuna miki sabulun nan. Ina sabulun da kika bani nan, kin ga kwalinsa ya ajiye, duk ran da ya gani yana kallo, ba sabulun ne a ciki ba, kwalin ne. Wallahi zuwa za mu yi gidajen mu, an yi aure ne, an yi kaza ne, ka kawo mamar ka goro. Goro, goro dai, in ji Bahaushe, ku yi haƙuri zan yi amfani da salon Bahaushe ne, ba na tsine goro ba. Sai ka ji ana cewa goro shegiya, ma'ana an karanta haƙƙinta kenan. In ka kai, wallahi ta dinga tumurmusar shi a hankali. Ko wata ce ta ce a san mata goro, in ta tashi za ta ɓalla, ai wane na da ya kawo, kuma ba kuɗin shi ya cire fa fa. Gidan aure ne fa aka ba shi ƙwara biyu ko uku, amma ta dinga jinjinawa. Haka uwa take. To kar ku ji da wai kuma mata kuna da haƙƙi ku taimaka wa iyayenku, ku yi abin da za ku yi. Na san wani matashi wanda nake zama da shi, hatta yanzu muna shan ruwa da shi a gida. Duk sallah in ya tashi, mahaifiyar shi a Kano take, amma kazarta tana Gombe. In an yi sai ya soya ya yi kaza, sai ya kai mata har Kano. Me yasa? Yana neman ladanta. Ku kiyaye, ɗan abun da ka bayar shine abun da za ka nema ranar tashin alkiyama a wurin. To me zai jawo ka dinga irin wannan alkhairi? Kullum ka ce sai miji ne zai baka, kai wa gidanku, wallahi in ba ki sa'an miji ba, na rantse da Allah gobe sai miki gori. Malam Mustapha, haka ne ko ba haka ba? Na ɗauki darasi wurin ɗan uwan nawa Aminu. Malam Mustapha, Allah ya saka da alkhairi. In mun je aka ba mu goro ko wani abu, sai ce wannan na kaka ne. Ran nan an ba mu sai ya kalle ni. Sai ce to kaka ba ta nan, ga shi ka kai wa baba. Wannan abun ya taɓa ni, shi bai sani ba. Ya taɓa ni sosai a cikin rai.
Ma'ana da yana da inda zai kai, yanzu babu inda zai kai. Ku kiyaye, ana yi ne da numfashi, ana yi ne lokacin suna raye. In ba sa raye ba yadda ka iya. Don Allah ku taimaki iyayenku, ku yi musamman lahaza ta ƙarshe. Kun gane lahaza ta ƙarshe shine lokacin da kaga girma ya kama. Imma ya bulughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumma uffin wala tanharhuma wa qul lahumma qawlan karima. Ku kiyaye wannan, duk inda za ka yi, ka iya abin da za ka yi. Watan tana da abun, tana son abu, a zo a yi sallama ana kaza, sai ta yi murmushi ta ce dawa ne yana nan da ya saya ne, baya nan ne, da yana nan da ya saya. Shi yasa ko ka shiga kansu da fuskarka a ɗaure bai kamata ba, saboda kada ransu hankalinsu ya tashi. Shi yasa masu hikima in suna cikin damuwa sai dai su buga a waya ko kuma su yi wani fita na bogi, sai a dawo. Ban samu na zo dai na gaishe ku ba ta waya, sai ka ɗan saboda kar su ga hayar fuskar. Ko abinci za ka ci da su, kar ka yadda. Ni har yanzu ina zuwa in ci abinci da ni da mamata, idan zauna tana sa hannu ina sa hannu. Amma suka ce ka guji ba su kai hannu ba, ka dinga kaiwa hannu. Ka bari in sun gutsura sun ɗauka, sai ka je kai ma ka gutsura, saboda kar ka rigaye ka sa hannu a inda ƙila ransu yake so ka gutsuri wurin bayan ransu yana son wannan. Ji tsoron Allah a kansu, suna raye ake yi, ran da ba su da rai wallahi ba abin da za ka yi sai tunani. Wata rana kawuna ya ɗauke ni a mota, ya kunna AC, muna tafiya za mu je tafsiri. Muna cikin tafiya sai na ga yana hawaye. Yace Alhaji me yake faru? Yace na so ne a ce da Alhaji yana nan, mahaifinsa kenan. Yace in ɗauke shi a wannan mota mai sanyi, haka kawai in ta yawo da shi a gari, ya ji sanyin nan, a ce bayan zafi akwai sanyi a mota. In yawo da shi, to na samu damar baya nan. Ga damar ta samu amma ba yadda zan yi. To na ji ƙasar ɗin wani babban malami a Saudiya, sai na ce to ka dinga zaga kan iya abokanan baban naku, sai ka je ka gaishe su ka musu alkhairi, sai kuma ka ce duk lokacin da suke da inda za su je su kira ka. Amma kun ji zan gaya muku wata magana, babbar magana, ƙila ba za ku taɓa jin ta a bakin kowa ba bayan a bakina. Kuna ga ana muku gata a gidanku ko? Wani abokin babana ne, wani ma ɗalibin babana ne, wani kaza na ne. Na rantse da Allah, in ba waɗanda Allah ya yi gata ba. Na'am, wallahi kana uban yana mutuwa za ku gane kuskuren, za ku gane. Ai da kai zan yi misali. Tun da malam ya rasu sai duk abokanan malam sai suka daina zuwa gida. Ran nan ya je shi, ni aka ɗauka muka je, yana zagayawa kansu duk sallah, ya gaishe su ya musu alheri. Ba kwa zuwa, ba kwa kaza kaza. To da ke kasan babbar wanda ne bai da haƙuri wallahi, sai da yin martani. Ya ce kai malam wani kai haƙuri yau, mu mun yi yara, wani abun sai kun koya mana, to kun guje mu. Kai ka taɓa zuwa ka gaida mahaifiyarmu?
Bayan kuma bata san babanmu da kowa ba sai da ku. Tun da ya rasu ka taɓa zuwa ka ci wurin da ya zo wa 'ya'yan wani. Aka yi dinga zurfa miki, ni kuma ina son da kayi. Aka zuba da aka cika da salatin annabi na ja takalmi na da shi ko mai zan ci. Kun gane ko haƙuri bai da haƙuri in kai ne maka wannan gaskiya ne kuwa. To ku gane suna numfashi ake ganin waɗansu. Wallahi ku yi haƙuri da ni, ku kyautata musu, Allah zai bi kanu. Ku kyautata ran da ba sa nan, ku je gurin abokanan ƴan uwan wanda ba zumunci ba zai sadu ba sai da su. Kana zuwa za su tuna iyayenka sai su yi musu addu'a albarkacin sun ganka. Ku kiyaye wannan don ku. Kuma waɗannan alheran ba za ku same su ba sai kun yi sana'a. Daddawa an daina yin ta, ki dinga yin mai kyau. An ce hajiya daddawa, hajiya mai daddawa. Mun gane wannan da kyau ko? Ki zama wata ummar kuka. Ni akwai kakata ana ce da ita umman bokko. Yoto faɗuwa ce don ta zama umman bokko. Da kuka wata sai ta je aikin Makka, da fura da nono sai ta je aikin Makka, da itace sai ka ga mutum ya je ya Makka. Sai ka je Makkan ka gane kiran Allah ne, kyawun zuciya ne. Wallahi wani sai ka ga bai kai ɗan aikin gidanki ba, amma Allah azurta shi da zuwa Makka, ke ba ki je ba. Na taɓa shiga jirgi da wata mata sama da kusan shekara 10 baya. Wallahi da ita da 'ya'yanta kaf, in ka gan su ga sunan soga da wani kusur haka, kai ka ce sun zaunawa cikin jirgi zai wuya kafin ta fitar da wayarta da ƙyar. Bayan an sauka na kalle ta na ce, oh, su Allah masu rabo. Wannan kuma haka Allah ya rubuta za ta zo, kuma da ita har ‘ya'yanta yaya wani ɗan da ne Allah ya mishi arziki ya kwashi uwar da ‘ya'yan gaba ɗaya ya kai. Zalika min fadlillah, yana kyautatawa iyayensa, wannan kyautatawa da yake musu sai Allah ya dinga wasu. Jama'ar musulmi, ku kiyaye waɗannan lafazan da faɗa muku. Masu nauyi ne, amma ba a cika na da mutane su, amma na muku tambihin nan ne la'allaha wa ta'iyaha udhun wahid. Duk wani kunne mai kiyayewa da kiyayewa, duk yadda za ka yi, duk yadda za ka kai da komowa, duk abin da za ka yi, ka yi wa iyayenka, Allah zai muku insha Allah. Allah mana da kyau. Ku yi haƙuri ban samu da iso da wuri ba, ban ma iya tsammanin zan iya karatu yau ɗin ba, saboda gaskiya mura tun jiya waɗanda muka yi karatu da su sun sani, amma cikin rahamar Allah, Allah da ya sa za a iya karatu kuma aka gabatar. Domin jiya da ƙyar muka tashi, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara. Da ina tunanin wa zai zo ya riƙe darasin, amma dai Allah Maɗaukakin sarki ya iya mana. Da haka Malam Mustapha ma ya ɗan samu ɗan abin nan, ɗan ƙaramar jinya. Muna fatan Allah ya ƙara ƙanƙantar da ita, Allah ya yaye masa wannan tsakanin jiya da yau. Allah ka mana mai kyau. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kasantuwar yanzu lokaci ne na sarkin zamani da lokaci, ina ba da shawarin duk lokacin da kuka ga wani abu ya bayyana, yawan shi ya yi yawa cikin 'ya'yan itace, to ku yawaita cin shi, shine maganin annoban wannan lokaci insha Allah.